Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, alhamdulillah. Har yanzu muna cikin wannan gari na Diye Diye. Gani ga Ilele, Ilele garkuwa mai caji a wannan gida na damban Ala Zuma da ke Diye Diye. Wato a gurguje za mu shiga cikin hirar gadan-gadan. Wai Ilele, na zo wannan gari na garin Abuja, na ji ana ta cewa wai Ilele, Ilele wai shine kora Autan Mamman daga Diye Diye. Wai ya wannan magana take?
Assalamu alaikum 'yan kallo masoya kudu da ado da gudu da mai magana Ilele garkuwar mai caji.
Na'am.
Maganan da aka faɗa haka ne, gani na ne Autan Mamman da na zo ya gudu saboda ya san damba mun dai muna yin yawan damba da yi zai faɗi, sai sa ya gudu.
To yanzu misali Ilele, ganin da cewa Autan Mamman ya gagari kowa a dambe, kuma gashi abin mamaki ana cewa kai ne ka kore shi, damban ku nawa da Autan Mamman?
Damban mu da Autan Mamman ko kuma kisosin da na mai?
A duka misali da kai da shi nawa da nawa kuke da shi kashe-kashe?
Kisa huɗu na mai, ya min kisa ɗaya a bayan buhu. Ɗayan ma ba a bayan buhu ba kisa ba ne ba, aka ce kisa, na ce ba komai a je a hakan. Wani Lahadi ni ma Allah ya bani sa'a muka yi damba da shi, ya fita da gudu na farko, na ɗaga mai kafa, sai na kara sumar da ya kara fita da gudu yana mutu cikin kuda, sai na sumar da yi, sai ya faɗi ya kiɓage a cikin kuda mu. Na je dan je wajen makaɗa, sai ya zo ya dai ci amana na, sai na kara muka fara rufe ta da shi a wajen. Da muka fara rufe ta da shi a wajen, sai ya ɗauko wuka aka rarraba mu da 'yan kallo. 'Yan kallon da suka ja ni suka ja kowa daban-daban, nawa suka ja ni, na suka ja yi. Sai suka ba wuka akan ya zo ya buga mun. Kawai so ni mai gidanmu soja ya riƙe shi. Da ya riƙe shi sai ya kara ɗauko kwalba zai buga mun, duk da haka da aka ansa a hayaniya dai abin da aka tayi faɗa dai. Suke cewa ba kisa ba ne, sai ya ce a ɓamɓarewa. Ya ce in dai sun ce wancan kisan da ya mun a bayan buhu kisa ne, ni ma kisan da na mai kisa ne. Don haka a je a 4-1. Shine muka zo nan daidai kuma an sa mana damban kuɗi da shi na farko. Ya fita da kyar, Allah ne ma ya taimake shi baran bige shi ba. Aka yi ba kisa, sai na tafi gida. Da na tafi gida sai na dawo. Dawo wanda dan yi ban ma san Ali Zuma ya sa mana damban kuɗi da shi ba. Ran zo ran Asabar sai Ali Zuma ya ce to ran Lahadi da mu damban 100,000 da shi. Muna yin wannan damban da shi, mun yi damban da ya turmi ɗaya kaɗan ma na ma kafa kaɗai rage kara fita da gudu ma nan. Sai Allah bai ba da sa'a ba, aka yi damban ba kisa. To an yi damban sai na tafi Maraba, da na tafi Maraba kwana na biyu uku ina dawowa nan kuma kawai sai ya gudu.
To gashi cewa Ilele an ga cewa Autan Mamman mu ce ya gagari gurin maɗa, ya gagari kudawanku, mun ga kawai dai kashe-kashe ke ta yi ba ƙaƙƙauta. Kai kuma gashi ana ganin cewa kamar kai ma yana zuwa wucewa zai da kai, kuma gashi an ga kana ba shi wahala misali a damba, wai me sirrin ne?
Sirrin Ubangiji ne, ka sani daga ni ne kuma da san duk dambanka, duk abinka akwai wanda zai zamo baka da nasara a kan shi, duk abinka sai dai ayo daga baya in Allah ya ce kai ne kai ne kawai. To ni ma duk da yana lokaci na san da yanzu ana ganin ka ya fi ni lokaci. To ni ma ina lokaci ya gwargwado saboda duk sa'annin shi group nashi ba wanda ban bige ba, kai kuma kai ka sani musu bawo kana gani a YouTube. Saboda ko satin da ya wuce nan na bige dan Aliyu a nan damban safe.
To yanzu misali Ilele, mun ga cewa kai in zaka yi damba gaban ka gaɗi kake yi misali, baka jin tsoro ko ka faɗi ko ka waye, kuma da yawa za mu ga cewa idan kana damban an ga kana yawan saurin haɗuwa misali, amma kuma sai a ga cewa a Autan Mamman wanda ana gani zai ana zuwa ana taka zai bige ka, sai a ga cewa ga ka ka tsaya da kafa ka ki faɗuwa a wannan guri. Yaya kake ji idan zaka taka damba da Autan Mamman a ranka?
Ni duk damban da mu taka da Autan Mamman ina ji yanzu yanzu ne kawai ni na bige yi, saboda ni ba na jin damba da shi.
Wai ba ka shayi ma ya bige ka, kai kawai ji kake
ni wallahi ba na shayin ya bige ni, ba na fargaba. Kawai ni ina ga duk damba kawai don wuce da shi ne. Amma ka san komai nufin Allah ne. In faɗuwa ta zo sai Allah ya sa mutum da ka bige shi.
To misali an ce Autan Mamman misali kai ya gudawa, kai yanzu kai da kai ya gudawa?
Ni na da saboda gani na da yana dawo ne, kuma ya san na zo garin nan dan zauna saboda shi ne. Ya san saboda dole ina garin nan da mu dinga yawan damba da shi. Kuma in muna yawan damba da shi na san ni ba na tsoron ya bige ni, saboda ni kisa nawa na mai ko ya bige ni ba dan jawo shi ba. Amma ya san muna damba da shi a nan gidan bai so ya faɗi ne a daidai. Kuma ya san dan bige shi a daidai da dan Allah. Inda ake saya mai da roƙon Allah, ni ma haka nake roƙon Allah ba wasa. Iyayena suna taimaka min, kuma ni ma ina sallah ina Ya ma Allah kuka na. Don haka nake kara samun nasara akan shi da confidence.
Eh, to yanzu Ilele, mun ga cewa wani dan dambe, kamar misali an ce in yana gudun wani aka ga ya tafi wani garin, muna ganin wani dan damben yana iya ɗaukar jakarsa ya bi shi wani garin. Ko Ilele zai iya ɗaukar jaka ya ba Autan Mamman inda ya gudu?
Haka ne, in dai inda gidan da yake, in dai sun kira ni da mu zo mu yi wasa da shi, ko nawa ne wallahi ban fargaban in je ko a ina yake.
Kace ko ina aka sama kuɗi.
Ana gadaran nan daidai gidan shi ne. To na zo gidan shi na kore shi, ya zo Maraba gidana inda nake gadara, ya zo nan ma na sa ya gudu ba shiri. To ka gani hakan ya nuna bai da nasara a kaina.
Eh, shi yasa baka jin tsoron ta hada ku.
Yasa ba na jin tsoron ta hada ko a ina ne.
Gaskiya ne. To yanzu a Ilele, a ɓangaren Jamus wa kaɗan fi tsoro?
A ɓangaren Jamus, har ga Allah a yanzu dai a wannan lokacin ba wanda nake tsoro, har ga Allah.
Bangaren Gurma fa?
Bangaren Gurma da mutum ɗaya ne nake ɗan shayin shi, shine ɗan bibbige ni, amma ni ma kisa biyu na mai, shine Bagon Mai Takwasara.
Bagon Mai Takwasara.
Eh.
Kisa nawa da nawa kuke da shi?
Gaskiya ba baran ɓoye ma ba dai, mun kisa kai biyar, ni kuma kisa biyu na mai.
Eh, kun taɓa da dogon Mai Takwasara?
Mai Takwasara a gaban kama ina ga a Kano kana ganin mu yi damba da shi. Mai Takwasara muna damba da shi, bai ma san damba da ni. A gaban kama a Kano mu yi damba da shi.
Eh, ya damban ku yake?
Tun a Sokoto muka fara damba da shi. Damban mu da shi kwana 3 muka yi muna damba da shi. Ana kai ni tun kafin ma an kai haka lokacin. Muka yi kwana 3 muna damba da shi ba kisa, kuma shi ne kuɗi a lokacin bai faɗi ba a Sokoto. Na huɗu sai muka yi damba da shi sai bige na zauna. Duk da haka da ina kama shi muna damba da shi, bai san maka muna damba da shi, da inda ya ganni muna mutunci dai bai da damuwa, ka san dai shi dogo.
Ilele, a ƙarshe me zaka cewa masoyan ku Kudawa?
Masoya na Kuda, abin da nake so ku taya ni da addu'a da roƙon Allah da confidence, Allah kara ɗora ni akan waɗannan abokan wasa na waɗanda muke wasa da su.
To, masu kallon mu, kun ji mu da Ilele garkuwar mai caji wanda ya zo ya tara diye za mu ce. Saboda an ce shi ne ya tara diye wai ya kori Autan Mamman. To amma za mu na nan za mu je mu ji bakin Autan Mamman shi ma a wannan lokaci insha Allah. To alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo a gamu a cikin garin Abuja diye diye, gani ga abokin aiki na wato Jamilu mai damban gargajiya TV. A wannan lokaci gashi mun shigo diye diye garin Abuja, kuma insha Allah rabbi ma Jamilu gashi mun bakunce ku a wannan gari naku na garin Abuja, me zaka ce al'umma?
To, assalamu alaikum. Farko zan fara assalamu alaikum warahmatullah. Ina ma kowa fatan alkhairi. Farko da sunana Jamilu mamallakin damben gargajiya TV.
Na'am.
To alhamdulillah, na ji daɗi, na yi farin ciki da Allah suna ta kawo Musbahu Kano YouTube.
Na'am.
Wanda shi mutum ne gogaggen 'yan jarida jajirtacce, wanda a duk faɗin duniya ko kuma in ce Afirka, duk abin da ya shafi al'ada yakan yi ƙoƙari ya yada wannan abin. To alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki da Allah ya sanya na ga Malam.
To ma Jamilu, alhamdulillah, akwai wani shiri wanda muka sa rai in Allah da dama na ce idan Allah ya kawo mu wannan gari na Abuja muke so za mu yi wannan haɗin gwiwa da ainihin Damben Gargajiya TV, wato kai ma Jamilu a wannan gari na Abuja da ni Musbahu Kano da nake garin Kano, wato wanda za mu buɗe wa masu saurare a Najeriya wani babban fage wanda za su dinga sauraron labaran dambe, wanda za mu dinga musu wannan ƙoƙari insha Allah rabi za su dinga bin labaran dambe wanda za mu dinga yin shi a Najeriya a duk sati muke so za mu. Wannan hoɓɓasa kake gani, wannan farin ciki kake za mu ba al'umma a wannan lokaci?
To a hakikanin gaskiya na rile ina tunanin hakan.
Na'am.
Saboda ita wannan al'ada ko kuma mu ce wannan wasan dambe gargajiya wasa ne na gargajiya. To amma me in ka duba za ga ba a ba abin muhimmanci ba sosai yadda ya kamata. Gaskiya mutane sun fara za akan abubuwan da tura su kawo. To gaskiyar lamarin wannan abin ne yana yi man zafi matuƙa. Wasan ƙwallo ba al'adan ba cewa. Dambe al'ada ce ta malam Bahaushe mutumin arewa.
Eh, gaskiya ne.
Hakan yasa na ga a hakikanin gaskiya dambe shine kuma baya a abubuwan da suka shafi al'amuran wasanni. Na ga ya kamata mu tsaya mu kirkiri wannan shiri wanda za mu kawo masu biyan mu duk sati. Insha Allah za mu saka ba da labaran dambe da wasu abubuwa wanda
suka faru a gidajen wasannin gargajiya da abubuwa.
Yawa.
To ma Jamilu, misali in Allah da muna sa rai masu saurare ku ci gaba da biyo mu a wannan channel na Damben Gargajiya TV da kuma Musbahu Kano YouTube. In Allah ya soya da ba nan da daɗewa ba da insha Allah rabi za ku dinga ganin mu da za ku fara ganin mu da wannan shirye-shirye da muke hari. Ma Jamilu, a ƙarshe me zaka cewa al'umma?
To alhamdulillah, abin da nake zan ce ma al'umma masoya kallon dambe gargajiya su ci gaba da bibiyan mu a tashoshin nan namu, Damben Gargajiya TV ko Al'adun Gargajiya TV ko kuma Musbahu Kano In Allah da za mu ci gaba kawo muku wannan shirye-shirye kai tsaye.
YouTube. Gaskiya ne, eh. Insha Allah rabi.
Kai tsaye.
To ma Jamilu, mun gode. Gashi dai muna cikin wannan gari kuma za mu tafi. Ku biyo mu, akwai wasanni wanda aka tanada a cikin wannan gida na Ali Zuma wanda za a yi shi na ajan Umaru Gundumi, shugaban Gwarmaɗa, wanda aka ce za a yi masa ajo a wannan gida. Kuma bayan haka akwai 'yan damba ga sanan sai shigowa suke, wala Gurmaɗa, wala Kudawa, wala Jamusawa a wannan gida. Saboda haka ku biyo mu a cikin waɗannan tashoshi, za ku ga program ɗin da za mu gabatar a cikin wannan gida. In Allah ya soya da za ku samu abin da za ku kallo ku ci dariya ya ba ku nishaɗi a wannan lokaci. Ma Jamilu, mun gode, Allah.
To alhamdulillah, sannan akwai wata magana ta ƙarshe wacce nake son, wata tsaraba ce wacce na kawo ma ma'abota kallon dambe gargajiya. Akwai riguna da huluna wanda muka yi don supporters kawai.
To wanda aka yi shi don supporters.
Mun yi shi ne don supporters, kuma su wannan huluna da riguna muna ba da su a cikin farashi mai sauƙi. Akwai ta Gurmaɗa, akwai ta Jamus, akwai kuma ta Kudawa.
To ka ce ma Jamilu, ko mutum yana wani gari zai iya turowa da saƙo a sai masa, a ba da mota a tura a kai masa wannan riga?
Eh, gaskiya ko da mutum yana wani gari, insha Allahu za mu ba da lambar wayar mu. In kana buƙata za ka iya magana ka turo kuɗi mu tura maka riguna.
Gaskiya ne, kuma in Allah da ku biyo mu sannan a hankali za mu nuna muku samfuran irin wayannan riguna. In Allah da a cikin wayannan bidiyoyi namu za ku gansu in Allah ya soya da. Amma Jamilu, mun gode, Allah.
To insha Allah ina muku fatan alkhairi.